Sakataren gwamnatin tarayya Sanata George Akume ke tausan 'yan siyasar arewacin Najeriya da saƙur da neman shugabancin ƙasa a kakar zaɓen shekarar 2027. Inda ma ya ce Alhaji Atiku Abubakar koda ya kai shekara 90 zai iya mulkan Najeriya, lamarin ya fara tsaga bangon siyasar wannan ƙasa. Zafin martanin da Wazirin Adamawa Atiku Abubakar ya mayar wa George Akume, ya ce Allah ya kiyaye Tinubu ya sake samun wata dama a Najeriya har ya sake mulkarta a mataki na gaba.
Babu wata yarjejeniya da aka yi ko kuma aka yarda cewa wannan tsari a haka za a tafi. In su a jam'iyyar APC sun yi wannan yarjejeniya, mu a yadda muke a jam'iyyance ko kuma yadda muke tafi da tsarin mu, babu wannan wato magana.
Shi ya manta yadda aka lalata ƙasar gabaki ɗaya, kuɗin ƙasar babu daraja. Muna 'yan ƙasa an maida mu almajirai, muna 'yan ƙasa an maida mu miskinai, muna 'yan ƙasa an maida mu da ha'ula'i gabaki ɗaya. Kowa yana ta kai kai kuka ni tagumi.
Adadin ƙuri'ar da Tinubu ya samu ita ce adadin mahaukatan Najeriya, don duk mai hankali, mai imani, mai tausayi wanda ya yadda cewa al'ummarsa suna cikin masifa, ba wanda zai zaɓi Bola Tinubu.
Bayan barna da karkatar da kuɗaɗen al'ummar jihar Kogi, kotun tarayya ta ki bayar da belin tsohon gwamnan jihar Kogin Yahaya Bello sakamakon gaza cika ka'idojin kariya a gaban kotu, inda kotu ta aike shi gidan yari na Kuje don karɓar gabza gabanin ci gaba da watan shari'a.
Duk tsallake-tsallaken da ya dinga yi, ƙarshe dai yanzu ya zo hannun hukuma. Jihar Kogin ne sai aka tsinci kai a lokacin da ba ta iya biyan kuɗin albashi, amma da Yahaya Bello ya rufe idansa ya abin da gama a jihar Kogi. To yau sai gashi an gurfana shi a gaban kotu, da muke fatan kotu ta yanke hukuncin da zai zama izina akan duk waɗanda suke riƙe da madafun iko.
Ahalin jam'iyyar APC Gandujiya sun ce Kwankwasawa ba sa iya kare gwamna Abba Kabir Yusuf har sai an taɓa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, sannan suke iya mai da kora, abin da suka ce ya nuna ƙarara ba sa tare da gwamna Abba Kabir Yusuf.
In dai mutum karansa ya kai tsekon da in ya taɓa Kwankwaso za a kare shi ko kuma za a maida mara raddi, za ka ga mutanen za su fito su maida mara raddi. Amma a yanzu in ka taɓa Injiniya Abba Kabiru Yusuf, sai a turo maka wanda albashinsu bai wuce naira 65,000 ko 70 ba.
Saboda haka mu tsintsiya ce maɗaura ka ɗaya. Karin ƙara ji masu jar hulan nan kun zo kun ce kanmu a raba ike, mu kanmu a haɗe ike.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja, shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace rayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. A daidai lokacin da al'ummar Najeriya suka gaji da gafara sa ba su ga ƙaho ba na sauyin da jam'iyyar APC ta yi musu alƙawari, musamman a kakar zaɓen shekarar 2023 wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasa, al'amura suka sake rincaɓewa. Wasu ma na ganin hanyar da jam'iyyar APC ta bi wajen mulkar talakawan Najeriya hanya ce da ba za ta bulle ba, musamman a lokacin da jam'iyyar ta sake neman al'umma su sahale mata a kakar zaɓen shekarar 2027. A baya-bayan nan wasu kalamai da sakataren gwamnatin tarayya Sanata George Akume ya yi na cewar 'yan arewacin Najeriya da ke kwaɗayin shugabancin ƙasar a shekarar 2027 su tsahirta haka nan kuma su janye kwalamarsu zuwa shekarar 2031. Waɗannan kalamai dai sun sake tada hazo a siyasar wannan ƙasa. George Akume dai na ganin haƙuri shine ya kamata 'yan uwansa 'yan arewacin Najeriya su yi, su ba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu damar sake zarcewa a shugabancin Najeriya zuwa shekarar 2031. Akume ya yi wannan jawabi ne lokacin da ya yi wata tattaunawa da gidan talabijin na TVC. Yana mai ganin a baya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu daga arewacin Najeriya ya yi wa'adin mulkinsa tsawon shekara 8, bai ga kuma dalilin da wasu daga cikin arewacin Najeriya su sanya kwalamar neman shugabanci a kakar zaɓe mai zuwa ba. Karara Akume ya ambaci sunan tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma wanda ya yi wa PDP takara a shekarar 2023, wato dai Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, inda ya ce ya yi haƙuri da neman waccan kujera mafi alfarma a Najeriya, kuma idan da rabo a shekarar 2031 sai ya nemi takarar ko da kuwa ya kai shekara 90 a duniya, idan Allah ya yi zai zama shugaban ƙasar Najeriya. Cikin kalamansa ya bayyana wa al'umma cewa:
Well, this is democracy and people are entitled to their views.
Again, in a democracy, you always have groups springing up and forming alliances, creating movements, and intending to transform them into political parties.
Mutane na da damar kafa jam'iyyun haɗaka don kafa gwamnati, amma shawarar da zan ba wa 'yan uwana 'yan arewa, su tabbatar da ɗan takararsu ya fito daga yankin kudancin Najeriya. Saboda abin da ya kamata mu kenan don tabbatar da ingancin mutuntakar mu a matsayin mu na dunkulalliyar ƙasa.
That is one
A ƙyale shugaba Tinubu ɗan kudancin Najeriya ya yi wa'adi biyu, abin da ke nufin ya kamata masu sha'awar neman mukami daga arewa su saurara har zuwa shekarar 2031. George Akume ya ce idan har Allah ya kaddara cewa Atiku Abubakar zai shugabanci Najeriya, ko da yana da shekara 90 zai iya samun wannan dama, sai dai kamata ya yi shi da sauran 'yan arewacin Najeriya da ke sha'awar waccan kujera su jira zuwa bayan shekarar 2027.
Led by Chief
Ya ce matuƙar aka takura akan lallai sai ɗan arewacin Najeriya ya zama shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, hakan zai iya ruguza wani tsari na karɓa-karɓa kuma zai lalata zaman lafiya da dimokuraɗiyyar wannan ƙasa. Ya ce kada mu yi abin da za mu ruguza ƙasarmu Najeriya, mu yi abin da zai taimaka mana. A don haka barin Tinubu ya yi shekara 8 akan karagar mulki shine samar da zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya.
So it's not yet time on the North. This has been my appeal to them. Let us not destroy our country because of personal ambition.
Waɗannan kalamai na George Akume ya tada ƙura a siyasar Najeriya, musamman ganin yadda ya kama sunan Atiku Abubakar karara kan batun da ya yi na cewar ko da yana da shekara 90 zai iya zama shugaban ƙasa. Wasu al'umma na ganin waɗannan kalamai a matsayinsa na tsohon gwamna kuma mutumin da ya san doka da oda, bai kamata waɗancan kalamai su fito daga bakinsa ba. Ganin babu wata doka da ta hana ɗan kowane ɓangare a Najeriya neman shugabancin ƙasa. Abdurrashid Shehu Uba Sharaɗa shine mataimaki na musamman ga Atiku Abubakar kan yaɗa labarai. Ya ce babu wata yarjejeniya da aka yi a jam'iyyance ko a tsarin gidan siyasar Wazirin Adamawa da ya ce ba zai nemi takara a kakar zaɓen shekarar 2027 ba. Kawai dai jam'iyyar APC ta gaza saukewa al'umman Najeriya nauyinsu, shi yasa suka bar jaki suna dukan taiki.
Kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba dukkan wani ɗan Najeriya dama, kamar yadda ya ba mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar dama, idan ya ga dama lokaci ya yi zai nemi wannan shugabanci domin samar da sauƙi da kuma samar da abubuwan da 'yan ƙasa suke da buƙata zai nema. Babu wata yarjejeniya da aka yi ko kuma aka yarda cewa wannan tsari a haka za a tafi. In su a jam'iyyar APC sun yi wannan yarjejeniya, mu a yadda muke a jam'iyyance ko kuma yadda muke tafi da tsarin mu babu wannan wato magana. Su tsaya su mayar da hankali akan zaɓen da suka ƙwace ko kuma suka sata, suke so su tafi da gwamnati a ƙasa. Al'ummar Najeriya suna kallo su ga cewa wani irin ludayi suke kama. Kowa ya ga irin taɓarɓarewar yanayin rayuwar al'umma da ake ciki a yanzu, tsaron ma ga halin da ake ciki, tattalin arziki ga halin da ake ciki da sauransu. Babu wanda suke tsoro shine mai girma Waziri Adamawa Alhaji Atiku Abubakar. Inda sun yi aiki ba za su zo har suna roƙon wani kai ya takara ba.
Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa kenan, mataimaki na musamman ga Atiku Abubakar kan yaɗa labarai. Sai dai kuma akwai masu ganin idan ma lissafi za a yi daga lokacin dawowar demokuraɗiyya tun daga 1999 zuwa yanzu, kudancin Najeriya ne suka fi daɗewa kan karagar mulkin ƙasa. Comrade Salisu Gambo Tol ya ce waɗannan kalamai na George Akume akwai son zuciya a ciki, ko da yake ya ce yana waɗannan kalamai ne don kare muradan gwamnatin da yake karewa.
Idan muka duba za mu ga cewa shi George Akume da yake wannan maganar, shi ɗan ina ne? Ai ɗan arewacin Najeriya ne, kuma ɗan Benue ne, kuma Benue a arewacin Najeriya take. Kuma da yake cewa arewa su yi haƙuri sai ya gama shekara 8, a irin wannan tafiyar da ake za a yi shekara 8 yanda kowa yana ji a jikinsa a arewacin Najeriya, ba babba ba yaro. Kuma yanzu maganar da yake yi na cewa a bar shi ya ƙarasa zangonsa, saboda idan aka bar shi ya guda huɗu kamar lalata dimokuraɗiyya ne. Shi ya manta yanda aka lalata ƙasar gabaki ɗaya, kuɗin ƙasar babu daraja. Muna 'yan ƙasa an maida mu almajirai, muna 'yan ƙasa an maida mu miskinai, muna 'yan ƙasa an maida mu da ha'ula'i gabaki ɗaya. Kowa yana ta kai kai kuka ni tagumi. Kuma abin da zai baka mamaki, ba a taɓa yin majalisa wacce ta jajirce akan ganin cewa gwamnatin tarayya ba ta aiwatar da abin da ya dace ba irin wannan majalisa ta 10, wanda mutane sun yi ƙoƙari sosai, musamman arewacin Najeriya, inda suka kalubalanci Ahmad Bola Tinubu akan irin salon mulkin da yake na nuna ɓangaranci ko Wariya, wanda zaka ga an fifita wani yanki akan wani yanki. Irin ƙoƙarin da arewacin Najeriya suka yi, yanda ake ganin su a matsayin cewa su ne 'yan adawa akan cewa suna matsa lamba cewa Ahmad Bola Tinubu ya sauka, shine mu duba lokacin da aka jinginar da airport ta Kano, inda arewacin Najeriya suka fito aka yi ca, inda gwamnati ta dawo da Kano airport ɗinta. Mu duba harkar wutar lantarki, inda ba a taɓa samu inda 'yan majalisu suka tayi suka yi ta gabatar da ƙuduri ba, suka yi ta sukan lamari na cewa arewacin Najeriya babu wuta irin wannan lokaci, bayan nuna ɓangaranci da shi shugaban ƙasa yake yi na cewa wutar kudu ta fi ta arewa samuwa. Mu duba yadda aka ɗauki manyan waɗansu ma'aikatu na gwamnatin tarayya aka mai da su Legas, lokacin da ake tunani cewa kamar CBN ma za a ɗauki wani sashi a mai da shi Lagos, inda arewacin Najeriya da malamai da sarakuna suka yi ca, inda a nan ma kaga cewa ba a yi hakan ba. Mu duba yadda zaka ga an fi fifita kudancin Najeriya akan arewacin Najeriya, inda zaka ga 'yan arewa sun yi ca akan wannan. Mu duba yaran nan da aka kama waɗanda aka yi 'yan SARS, wanda 'yan arewacin Najeriya suka yi ta maganganu akan cewa a dawo da yaran nan, ba su kaɗai ba ne. Mu duba irin gudunmuwar da arewacin Najeriya ta bayar aka da mata da yaranta. Mu duba kuma dokar haraji, inda 'yan arewacin Najeriya suka dage akan cewa ba su yarda da wannan ƙuduri da shugaban ƙasa yake so ya zartar ba a Najeriya. To wannan abubuwa dole ne mutanen arewa sai sun kawar da shi. Kwaɗayin mulki da abin da za a samu, kuma ga mantuwa. Su talakawa su ne suke da mantuwa, su kuma masu mulkin su da sarakunan su na arewa zaka ga cewa kwaɗayi ne da su.
Komar Salisu Gambo Dital kenan, guda daga cikin masu fashin baki kan siyasa da al'amuran yau da kullum. Sai dai daga ƙasa-ƙasa akwai ahalin siyasar jam'iyyar PDP irin su Sharfaddin Kantin Kwari da aka san shi da kare siyasar gidan Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar. Ya ce a yanzu fa babu ta yadda masu kare shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu za su iya kare shi sakamakon gallazawa talakawan Najeriya da yake yi, musamman a wasu tsare-tsare da gwamnatin sa ta bujiro da su.
To amma maganganunsa da yake magana cewa su mai girma Atiku Abubakar su haƙura, Tinubu ne zai ƙara zarcewa, to shi George Akume ba shi da tausayi kuma baya ƙaunar yankinsa, yankin al'umma, saboda wannan jam'iyyar halin da ta jefa al'umma, wanda hakikanin gaskiya yau ko ɗan shekara 5 ko 6, 7 yanzu ka samu zai iya gaya ma masifar da yake ciki, domin iyayensa ba sa iya samo abin da za su ciyar da shi, kuma sun zo sun haifar mana da masifa ta talauci na kuncin rayuwa, wanda in ka dubi halin da ƙasar take ciki, nema take da ta durƙushe, tattalin arzikinmu ya lalace. Yau kullum duk wani abu da zai gallaza wa talaka shi suke ɗaukowa. Yau a ɗauko dokar haraji, gobe ka sa kuɗi a banki ana sawa a ciran ma. Duk wani abu da talaka zai shiga cikin masifa shi suke bulbulo mana da shi. Yau in dai ba rashin imani ba, ni ina so in tabbatar wa da mutane, ina so in ga adadin mahaukatan da suke Najeriya shine lokacin zaɓen Bola Tinubu. Adadin ƙuri'ar da Tinubu ya samu ita ce adadin mahaukatan Najeriya, don duk mai hankali, mai imani, mai tausayi wanda ya yadda cewa al'ummarsa suna cikin masifa, ba wanda zai zaɓi Bola Tinubu. Don haka duk wannan maganganun nasa kawai yana faɗan maganganu ne, yana kare kujerarsa, wato irin abin nan ne na jifa in ya wuce kanka to kowa ma ya samu, to irin saye, wanda kuma dama ba abin mamaki ba ne. Akwai mutane da kawai kansu suka sani da 'ya'yansu da 'yan uwansu da na kusa da su, amma in abu ya wuce kan tala ya zo kan talaka ba abin da ya shafe shi, wanda duk mai hankali yau me a ƙasar nan wanda zaka ɗauka ka ce akan daidai yake.
Muhammad Sharfaddin Kantin Kwari kenan, guda daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar PDP jihar Kano. Wannan na zuwa ne a lokacin da gwamnatin tarayyar ta bayyana cewar yaƙi da cin hanci da rashawa na daga cikin abubuwan da ta sanya a gaba, wanda a baya-bayan nan an ga yadda hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta kama tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello tare da gurfanar da shi a gaban kotu. A zaman kotun na wannan rana, kotun tarayyar da ke Abuja ta ki bayar da belin Yahaya Bellon, inda ma ta tura shi gidan yari na Kuje don ci gaba da gabza gabanin a sake dawowa kotu don ci gaba da wannan shari'a. Tun da farko tsohon gwamnan na jihar Kogi ya bayyana a gaban kotu a yau Talata domin neman beli kan shari'ar da ake yi masa tsawon lokaci. Ana zargin tsohon gwamnan da halasta kuɗin haram da kuma almubazzarancin sama da naira miliyan 100,000 lokacin yana gwamna, kamar yadda hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta bayyana. Da take yanke hukunci, mai shari'a Maryam Aneni ta ce an fara gurfanar da Bello ranar 27 ga watan Nuwamba, bayan da jami'ai suka kama shi a ranar 26 ga watan Nuwamban.
Sai dai an buƙaci belinsa a ranar 22 ga watan na Nuwamba, kwanaki a lokuta da dama kafin ma ya gurfana a gaban kotu. Mai shari'ar ta ce ya kamata a buƙaci beli ne bayan an gurfanar da wanda ake ƙara. Kuma ta ɗage ci gaba da sauraron ƙarar har zuwa ranar 29 ga watan Fabrairu na shekarar 2025 don ci gaba da sauraron wannan ƙara. Wannan ta sanya Comrade Umar Hamisu Kofar Na'isa ke bayyana cewar gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah akan yadda tsofaffin gwamnoni ke karkatar da kuɗaɗen al'ummar da suke mulka. Inda ya ce abin da Yahaya Bello ya shuka a yanzu shi yake girba a ƙarƙashin gwamnatin jam'iyyarsa ta APC.
Yahaya Bello nan ya zubar da kimar wakilcin matasa a cikin tsarin gwamnati, domin ya zama gwamna ne ta hanyar samun dama bayan da wanda ya yi takarar gwamnan ya mutu, shi a matsayinsa na mataimaki aka rantsar da shi, ya ci wa'adin wancan, wato a Prince Abubakar Abdu, ya zo ya yi shekara 8 a matsayin gwamnan jihar Kogi, ya yi sata mai tarin yawa, ya yi abubuwa na karya 'yan adawa, ya yi abubuwa daban-daban na cin zarafin mutane a jihar Kogi. To sai gashi duk tsallake-tsallaken da ya dinga yi, ƙarshe dai yanzu ya zo hannun hukuma, wanda zargin da ake masa kusan sama da naira biliyan 110, wanda wato kuɗaɗe ne masu tarin yawa. Jihar Kogin ne sai aka tsinci kai a lokacin da ba ta iya biyan kuɗin albashi, amma da Yahaya Bello ya rufe idansa ya abin da ga a jihar Kogi. To yau sai gashi an gurfana shi a gaban kotu, da muke fatan kotu ta yanke hukuncin da zai zama izina akan duk waɗanda suke riƙe da madafun iko. Kuma wato lalle lalle muna son shugaba Bola Tinubu ya kauda idansa ga wannan wato shari'a ta Yahaya Bello, ba ma shi ba, sauran waɗanda ake zargin su da almundahana, wanda ake kallon suna da wata rigar kariya sakamakon alaƙar su gwamnati, wasu da yawa a cikin ministoci, wasu da yawa a cikin jami'an gwamnatin. Lalle lalle a yi bincike akan su, kuma a ƙyale waɗannan hukumomi na EFCC da ICPC da suke wato aikin wato tatso waɗanda suka kwashi kuɗin al'ummar Najeriya, a ƙyale su aikin su cikin cin gashin kansu ba tare da kutse ba. Ko shakka babu, idan har aka ɗauki hukunci mai tsauri akan Yahaya Bello, aka kuma wato tsare shi, wannan zai wato taimaki demokradiyyar Najeriya, domin cin hanci da rashin wannan shine babban abin da ya wato ci gaban Najeriya katankatana. Babu shakka muna kira ga shi ministan shari'a Lateef Fagbemi da kada mu ji cewa Yahaya Bello an yi wani abu domin a sake shi ko kuma a kawo ƙarshen wannan tuhumar da ake yi masa. Fatan da muke yi, a fito a cigaba da yaƙi da cin hanci da rashawa wannan, kuma ya zama ɗaya daga cikin top priority na gwamnatin shugaba Bola Tinubu, yaƙar rashawa, cin hanci, da kuma duk wanda yake da wani guntun kashi, a tabbatar cewa wato hukumomi sun yi aiki akan shi domin tsarkake ita wannan gwamnatin da kuma dawo da kimar gwamnatin da a da ake kallon cewa ba ta da yunƙuri ko kuma wani ƙuduri na bincike.
Comrade Umar Hamisu Kofar Na'isa kenan, shugaban ƙungiyar Sirsak a nan Kano. Waɗannan na zuwa ne lokacin da ake samun koma baya ta fannin jam'iyyar siyasa mai ƙarfi, musamman ganin yadda har yanzu ita kanta jam'iyyar PDP da ake ganinta tana da ƙarfin gudanarwa ba ta tsaya da ƙafarta ba, ganin yadda wasu daga cikin ƙusoshin jam'iyyar PDP suke yi wa APC aiki kai tsaye, kamar yadda wasu daga cikin waɗanda rikicin ya awon gaba da su ke bayyanawa. A nan Kano ma dai tuni wasu ke zargin ahalin jam'iyyar PDP da a baya suka gudanar da zaɓe suka zama karan farautar jam'iyyar APC da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, musamman mukamin da aka bawa Nyesom Wike, kuma za su yi amfani da shi ne don kassara jam'iyyar PDP a kakar zaɓe mai zuwa. Honorable Muzakkir Rabiu guda ne cikin ahalin siyasar jam'iyyar PDP Kano, ya ce sun san waɗanda suke ɗaukar nauyin rikicin da jam'iyyar PDP ke fuskanta a jihar Kano. Amma dai suna tabbatar da cewar nan gaba kaɗan gaskiya za ta yi halinta.
A matakin ƙasa, ministan Abuja Wike yana ta yin amfani da alƙalai da kuma ruɓaɓɓu ko gurɓatattun shugabanni wanda suke ƙarshen shi da Magun, wanda suke ta ƙoƙari su hana ita jam'iyyar PDP zama lafiya ko kuma motsawa. An yi rashin sa'a, wannan zagon ƙasa da ake ya yauna so ya shigo jihar Kano, domin mun samu labarai shi Wike shi ne ɗauki nauyi aka zo jihar Kano aka yi wancan wasan yara da suke kiransa a matsayin zaɓe, wanda mu a matsayin mu ba mu amince da shi ba. Za mu yi duk mai yiwuwa ganin cewar wannan abu bai tabbata ba, domin buƙatar mu shine jam'iyyar PDP ta samu halattattu, ingantattun shugabanni wanda za su tsaya su yi mata aiki domin ganin cewar an kawo ƙarshen jam'iyyar APC a matakin ƙasa a zaɓen 2027, sannan an kawo ƙarshen jam'iyyar NNPP da APC a jihar Kano a zaɓuɓɓuka da za a yi na 2027.
Amma gani ake kamar wancan ɓangare na su Malam Ibrahim Shekarau kusan kamar sun yi sahihin zaɓe, tunda su suna ta kawo wa jam'iyyar ci gaba. Ko a ɓangaren ku, ɓangaren su Aminu Wali, akwai wani abu da kuka yi wa jam'iyyar wanda za a ce san barka a yanzu?
To ai shi mai girma Sardauna a taron sa ma ya ce ba a yi zaɓe ba, domin abin da ya ce cewa ya yi a jihar Kano maslaha suka yi, kuma mu mun ji daɗin wannan jawabi domin mun yarda cewa ba a yi zaɓe ba. Ƙa'idar zaɓe shine a je dukkanin mazaɓu a hau layi a zaɓi shugabanni.
Amma ina wanda suke kiran shi shugaban jam'iyya da ma kuma na sauran mazaɓu da sauransu?
Kowanne in ka koma gefe da shi kace ya gaya maka tsakaninsa da Allah shi shugaba ne, zai gaya ma gaskiya. Amma in an fito ana hayaniyar siyasa zai ce ma shi shugaba ne. Wannan shine zance na gaskiya, kuma gaskiyar nan kowa ya santa. Ina kira ga al'ummar Najeriya da mu jajirce kuma mu gane cewar kawar da jam'iyyar APC da kawar da ita wannan NNPP din a matakin jihar Kano tamkar jihadi ne, kasancewar sun gaza ta kowane fanni. APC dai ba sai an yi bayani ba. Ita kuma NNPP zuwa yanzu tana da kusan shekara 2 a mulki, babu abin da ake yi ban da rigingimu. Ta yaya kake tunanin cewa jam'iyyar da ta shekara 2 tana rigima kuma kake sa ran za ta samu wani abu da zai taimaki al'umma?
Honorable Muzakkir Rabi kenan, guda daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar PDP jihar Kano. Waɗannan jawabai nasa ba su hana ahalin siyasar jam'iyyar PDP Kano ci gaba da zarafin gudanar da shugabancinsu ba. Ko da a ƙarshen makon da ya gabata jagoran PDP Sanata Malam Ibrahim Shekarau ya jagoranci ƙaddamar da shugabannin jam'iyyar na shiyar Kano ta Arewa, taron da aka gudanar da shi a ƙaramar hukumar Bichi. Sanata Bello Hayatu Gwarzo shine shugaban jam'iyyar PDP na shiyar Arewa maso yammacin Najeriya, ya ce suna yin ƙoƙari ne don ceton jam'iyyar daga fadawa hannun 'yan sari waɗanda suke neman bawa wasu dama don cutar da tsarin jam'iyyar PDP.
Halin da talakan ƙasar nan yake ciki yau a Najeriya, an shiga halin la ilaha ula'i, an shiga halin to lallai ilalla sai mun ɗauki hanyar da za mu tabbatar da nasarar jam'iyyar PDP a wannan ƙadamin. Kuma bai ta ne mu tashi ba dare ba rana, mu kau da tsegumi, mu je da hasada, mu haɗa kanmu, mu yaƙi abokan adawa. Da an tashi sai ka ga farfaganda kala kala. Ko mu maganar mu buƙatar mu kau da jam'iyyar APC a mulki a Najeriya. Buƙatar mu mu kau da jam'iyyar NNPP a mulki a jihar Kano. Ya kamata mu tashi tsaye mu tabbatar da jam'iyyar PDP ta nasara a jiha, ƙananan hukumomi da tarayya. A haka muke kuma bi izinin Allah ta'ala za a koma. Domin Hausawa suna cewa kada a kawo ranar wani abin ba a raba. Kai da kake kallo na har yana nuna zuwa kanka. A ranar yana nuna zuwa kanka. An kuɗin gidan takardu an kawo naɗi da lauje. To amma yanzu da aka fara fafatawa kan ba kotan ba kan wajen haka ɗin nan. To ya fara fitowa. Da izinin Allah ta'ala, da izinin Allah ta'ala za mu samu ingantaccen waraka in jam'iyyar PDP ta dawo mulki. Ko muna kyauta da muna sa ran jam'iyyar PDP za ta dawo mulki. Ina mana fatan alheri, ina fata Allah Ubangiji ya ba mu nasara.
Sanata Bello Hayatu Gwarzo kenan, shugaban jam'iyyar PDP mai kula da shiyar arewa maso yammacin wannan ƙasa. Duk da waɗannan kalamai da ake yi, batun da ya tada ƙura a baya-bayan nan shine na gyaran dokar haraji wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aikewa zaurukan majalisar tarayya don amincewa da su. Batun da ya samu tutsu daga wasu daga cikin jagororin siyasa na yankin arewacin wannan ƙasa. Wasu ma na ɗora alhakin kan sanatan Kano ta Arewa, Sanata Barau I Jibrin, da suke ganin gwamnatin tarayyar na yin ƙoƙarin amfani da shi don ganin wancan buƙata tasu ta wuce ba tare da an samu kuskunda ba. Hajiya Aisha ƙauren mata Madobi ta ce su fa a matsayinsu na ahalin siyasar jam'iyyar APC gidan Sanata Barau I Jibrin sun gamsu da yadda yake gudanar da wakilci da kuma yayyafa wa 'yan jam'iyya ruwa da yake yi.
Sanata Barau ya kawo kuɗi dubu na guga dubu har miliyan 10 ya baiwa Baba Ganduje, shugaban jam'iyya na ƙasa, da shi da ɗan sarki jikan sarki da Fatima Dala, ya ba su, ya ce su raba wa mutane 'yan jam'iyya. Wannan abu da Barau ike yi, ba abin da za mu ce masa a jihar Kano sai dai godiya. Ka ci gaba da gashi su yashe ranar zaɓe, Sanata Barau ai Maliya. Saboda haka mu jam'iyyar mu ta APC kanmu a haɗe ike, ba wani wanne ike a wani ɓangare. Saboda haka mu tsintsiya ce maɗaura ka ɗaya, ga Baba Ganduje, ga Murtala Sule Garo, ga Gawuna, ga Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki, ga su Musa Iliyasu Kwankwaso. Saboda haka mu kanmu a haɗe ike, ba karin ƙara ji masu jar hulan nan kun zo kun ce kanmu a raba ike, mu kanmu a haɗe ike.
Hajiya Aisha ƙauren mata Madobi kenan daga jam'iyyar APC jihar Kano. Sai dai kuma ahalin siyasar APC sun sake bayyana inda suka kalubalanci Kwankwasawa da suke zargin ba sa iya kare Gwamna Abba Kabir Yusuf sai lokacin da aka taɓa madugunsu a siyasance, inda Sala Kala Kawo ya zo da waɗannan kalamai.
Abba Kabiru Yusuf, ina jin sai a taɓa kansila a fito a kare shi, amma in an taɓa gwamna karan gwamna, wato sabin gwamna mai ci, amma a ce bai da mutanen da za su iya kare masa mutunci ko su kare muhibbarsa. Wannan abu akwai abin takaici.
Amma kana jin ku a rediyo ganin yadda mataimaka na musamman ire-iren su suna ta zuwa suna kare mai girma gwamnan, suna cewa san barka mana.
Gwamna fa ake magana, kana maganar mataimaka na musamman. Ka taɓa Kwankwasa ka ga su waye za su zo su kare shi, tun daga kan deputy gwamna zuwa kwamishinoni, advisozi, daraktoci, MD MD da shugabannin ƙananan hukumomi da 'yan majalisar jiha da na tarayya za su yi ca akan in dai mutum karansa ya kai tsekon da in ya taɓa Kwankwaso za a kare shi ko kuma za a maida mara raddi, za ka ga mutanen za su fito su maida mara raddi. Amma a yanzu in ka taɓa Injiniya Abba Kabiru Yusuf, sai a turo maka wanda albashinsu bai wuce naira 65,000 ko 70 ba.
Amma an ce ai Abba da Kwankwason duk iri ɗaya ne, masu kare su duk mutane ɗaya ne tallin tal.
A idon doka fa, tsakanin Abba da Kwankwaso wane ne gaba a idon doka? Waye lamba ɗaya a Kano? Idan abu ya taso yanzu ta fuskar kundin tsarin mulki, wa ƙasar ta sa a gaba ta nuna cewa akwai bambanci tsakanin Abba da Kwankwaso? Abba sai dai ka tausaya masa, ya shiga la ilaha ula'i. Ban taɓa ganin gwamnan da za a ce mutuncinsa da darajarsa a idon magoya bayansa bai kai a ce an fito an yi magana ba sai Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
Ku fa tashin tashina kuke so ku tashar, kun ɗauko tsaya da ƙafa ka, kun ɗauko wancan, ku ɗauko, ba ku yi nasara ba, shi yasa kuke ta borin kunya irin na siyasa.
Ko kusa ba maganar wani tashin tashina, wannan abin tausayi ne, abin ka jajanta ne a ce idan an yi maganar gwamna, kwamishina ba zai iya magana ba saboda kar ya bata wa Kwankwaso, advisor ba zai yi magana ba, MD ba zai yi magana ba saboda kar ya rasa kujerarsa, shugaban karamar hukuma sai dai a ce ko ƙwaya ɗaya wanda zai iya fitowa yi magana. Duk shugabannin ƙananan hukumomin guda 44 da mataimakansu guda 44 da kwamishina sama da guda 20 da 'yan majalisar tarayya da 'yan majalisar jiha da sanata da suke da shi, amma ba wanda zai iya fitowa i kare gwamna, sai da in an taɓa Madugu kaga ana karafkiyar baka. Wannan abin akwai takaici a ciki.
Sale Kala Kawo kenan, shugaban ƙungiyar APC Media Forum na jihar Kano, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya.